Babu wata ƙasa ko ƙungiya da za ta cilasta muna mu al'ummar Nijar mu yi abin da ba mu yi niyya ba. Ba in ji ni ba, in ji ƙungiyoyi daga ƙasar Nijar da dama a ci gaba da maida ma 'yan majalisun Turai martani da suke yi a kan buƙatar a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar. Abin da yanzu shirin namu zai tattauna kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana ta Laraba 18 ga watan Maris shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin, yanzu haka dai ƙungiyoyi da dama daga ƙasar Nijar na ci gaba da maida ma 'yan majalisun Turai martani dangane da buƙatar a saki Bazoum, inda ƙungiyar nan ta Conseil Consultatif pour la Refondation CCR ta mayar da martani mai ƙarfi kan wata sabuwar matsaya da Union European EU ta ɗauka. A matsayin tuni, EU dai ta fitar da wani ƙuduri da ke kira a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda aka hamɓarar da shi daga mulki tun shekara ta 2023. Sai dai wannan matsaya ta EU ta haifar da martani mai zafi daga ƙungiyoyi da dama, inda ƙungiyar ɓangaren CCR inda suka bayyana cewa wannan ƙuduri na EU ya nuna son kai da rashin adalci, musamman a lokacin da duniya ke fuskantar manyan rikice-rikice a wasu yankuna. A cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin Yamai, babban mai rahoto na CCR Malam Abdu Mustapha ya bayyana cewa wannan mataki na EU ba sabon abu bane, domin a cewarsa wasu ƙasashe na ƙoƙarin ci gaba da tasiri a ƙasashen Afirka, musamman ma yankin Sahel. Ya ƙara da cewa wannan ƙudiri wata hanya ce ta tsoma baki cikin harkokin cikin gida na ƙasar Nijar, abin da ya saba wa ƙa'idojin ƙasa da ƙasa da kuma mutuncin ƙasashe masu cin gashin kansu. CCR ta kuma nuna cewa akwai wasu dalilai na ɓoye da ke sa ake nuna wannan damuwa kan Bazoum, inda suka ce wannan wasu ƙasashe a waje na kallonsa a matsayin abokin hulɗa na musamman maimakon su kalli muradun al'ummar Nijar baki ɗaya. Haka kuma sun jaddada cewa Nijar ta riga ta ɗauki sabuwar hanya ta siyasa tun bayan juyin mulki na shekara ta 2023, wanda a cewarsu ya zama wani muhimmin juyin hali a tarihin ƙasar Nijar. Wannan wani nau'i ne na katsalandan da ba za a amince da shi ba. Nijar ba za ta yarda da wata ƙasa ko ƙungiya ta tilasta mata yadda za ta tafiyar da mulkin ta ba. Kuma al'ummar Nijar za su ci gaba da tafiya kan turbar cikakken 'yancin kai. Sun kuma kira ga 'yan majalisar Turai da su mayar da hankali kan matsalolin da ke cikin nahiyar Turai maimakon tsoma baki a harkokin ƙasashen Afirka. A ƙarshe dai CCR ta bayyana cikakken goyon bayanta ga gwamnatin Nijar tare da kira ga jama'a da su haɗa kai domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasar Nijar. Masu sauraro, wannan shine rahoto da muka kawo muku a yau. Ƙarshen wannan bayani namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mu bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da yi mana fartashe. Mun gode, sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.